Ɗan ƙarami ne riƙa riƙa yinta a dan su ƙarya kwa kai ƙarya baka san ba tana cikin manyan manyan zunubi. A dan yi da mutane kawai dan dai an saba da su, su ne aka here na su ne a kusa aka ce wai ido wa kare na ku wanda kake gani kullum. Haka Hausawa suka ce. Wai an saba da yin ƙarya har ya kai ma ana ganin cewa ƙarya mice ce ba komai bace ba. Wal iyazu billah, wallahi ƙarya haɗari ce mai girma, zunubi ce mai girma kuma. Saboda shi mai ƙarya ho in bai daina ba, in ji ma'aiki sallallahu alaihi yake cewa yana ƙarya, yana ƙarya, yana ƙarya, yana gaba kamar ba komai ne ba, hatta yaktubu inda Allahi kadzaban, har sai an rubuta shi a littafin Allah subhanahu wataala cewa wane fa maƙaryaci ne. Wata irin musiba ce wannan? Kai a rubuta ka a littafin Allah cewa maƙaryaci ne, wani zance ba ya lalace ba? Zance ya lalace. Kuma a tabbata a cikin mutane cewa wane ya zance, an ce wa gaya ma, an aka ce wane ne, ka ce wane, wai me ake ni? Kai wane hudi ma haka gaba kake hudi, me ake ni haka? Kenan makareci ne wai. Har an yarda cewa wane, in dai wane ka labarin wannan wato labarin ba sahihi ba ne. In zai ka labari 10 da wuya ka samu ɗaya wanda yake sahihi ne. Kaga ai wal iyazu billah an shiga uku, wannan abu ne mara daɗi. Dan haka ya kamata mu kiyaye. Haka yi da mutane. Shi ma mai shi ba komai ba. Me a fada a taba ha a masallaci in ta kama ko? Ha a masallaci in ta kama a dan taba kaɗan. Wai da mata kaɗan ne. Mu bar renawa. Kullun zunubi kan mu diba kankanta zunubi, mu diba girman wa ya hana shi. Wa ya hana zunubi? Wa ya hana ƙarya? Allah subhanahu wataala. Mu diba girman Allah subhanahu wataala da ya hana ƙarya, kan mu diba ita ƙarya kan kanta a zaman kanta, tunda ita mun rena zama ga karama ce. Kenan sai mu kiyaye, yana daga ciki abin da yake cewa in mutum ya ɗauke abu da kan hanya lalle na cikin imani, kuma wannan shine mafi ai da ake cewa ƙarami daga cikin imani. Sai ta yi wal haya'u shu'batun min al iman. Kaga kumiya da ka ganta wannan, ita ma wani yanki ce ta mi imani. In kaga mutum bai da kumiya, to ka tabbata kuma to imani nashi shi ma menene? Ragaggen imani. Tunda al haya'u min al iman kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam, ita kumiya tana daga imani. To ashe kuma aka santa wa, aka santa kuma yana daga cikin raunin imani. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi ne wanda an yi muwafaqa akan shi. Shi wannan imani da ake magana aka ce ma hiya arkanul iman. Imanin da ake ta magana akan shi yana da rukunai imanin wannan. Arkanul imani sitta. Arkanul iman yana cikin rukunnan imani guda shidda ne. Kamar yadda ya malai zo cikin hadisin wannan yake cewa al-imanu billahi na farko kenan, wa mala'ikatihi, yin imani da Allah subhanahu wa ta'ala da mala'ikun shi, wa kutubihi, da kuma yin imani da mi littattafan Allah subhanahu wa ta'ala, wa rusulihi, da kuma yin imani da manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, kuma mutum yayi imani da ranar lahira, wal qadari khairihi wa sharrihi, kuma mutum yayi imani da kaddara mai kyau ce kaddara wannan, ko kuma ma aka san mai kyau ce mara kyau ce wannan kaddara. Wa'annan imani guda nawa aka ce rukunan shi guda shidda. Mu riƙe da kyau. Na farko aka ce mi al-imanu billahi, mutum yayi imani da Allah. Wai an ce imani da Allah, me ake nufi imani da Allah? Sai mun koma baya. Imani da Allah shine an zana sa a baya, qaulun bil lisan wa atqalun bil qalb wa amalun bil jawarih. Wa'annan abubuwan guda uku shine ake imani kenan. To in kai imani kuma da Allah, haƙiƙanin imani shine yardarka da zaka yi da duk abin da ya same ka daga Allah ne subhanahu wataala. Duk abin da ka rasa Allah ne bai nihe ka da samun shi ba. Duk abin da ka samu Allah subhanahu wataala ne nihe ka da samun shi. Babu wani abu wanda wani zai kawo maka zai maka shi ba wai da sanin Allah subhanahu wataala ko kuma ba Allah subhanahu wataala ba ne ya kaddara cikin kadariyarka ba. Da haka to in baka yarda da wannan ba, akwai canji, akwai saura cikin imani, ba imaninka bai zama imani ne ba sahihin imani. Sannan sai aka ce mi wa mala'ikatihi, imani da mala'iku. Mala'ikun Allah subhanahu wataala mun yi darasi da ya gabata akai zancen mala'iku. Mala'iku suna da, an san adadin mala'iku? La ya'lamu adaduhum illa Allah subhanahu wataala. Babu wanda ya san iya yawan adadin mala'ikun Allah subhanahu wataala. An ba da misalin mi? Misalin mala'ika Jibril da siffar shigo da siffofinsu da abin da ya kama da haka. To wannan mala'ikun da aka ce akwai mala'ika wanda aka yi sani, za a ce akwai mala'ika malakul maut ko? Wannan ai kowa ya sani malakul maut, saboda kowa sai sun gana da shi. Malakul maut shine isinin sunan shi, ba Azra'ila ake ce mishi ba. Wannan haka dai ake hodi, amma ba shi sunan shi me wanda Qur'ani ya zo da shi ce musu yake mi? Ce mushi yake malakul maut. Mala'ika ne na mi kawai rai za a zare. Wannan aikin shi kenan. Zaka ji akwai mala'ika wanda yake shi kawai abin da aka bashi ƙaho na busa. Yana jira a busa kawai A ce tak a bashi umarnin busa, ya busa, kiyama ya tada ta. Akwai mala'iku wanda za a ci karo da su a ina? A cikin kabari, wanda za su ma tambayoyi. Duka wannan mala'iku ne. Akwai wasu nau'ikan mala'iku da suna nan kawai a su da Allah ya halicce su a cikin ruku'u suke, suna nan a ruku'in har abada. Akwai mala'ikun da suna nan a cikin sujada har abada, haka Allah ya halicce su kuma aka su. Su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su ba su saba ma Allah subhanahu, ba irin mutum ne mai tsaurin kai, an ce kakka yi kayi, an ce ika yi umarnin Allah subhanahu wataala. Su ta aka yi ba su saban Allah subhanahu wataala, kuma suna aikata duk abin da Allah subhanahu wataala ya umarne su. Mala'iku kenan. Sai aka ce bancin, sai aka ce wa kutubihi, bancin imani da mala'iku sai aka ce kai imani da littattafan Allah subhanahu wataala. Littattafan wa'annan ne duk aka ce littattafai ne na Allah subhanahu wataala. Malama suka ce babu wani manzo da aka aiko wata al'umma face da littafin shi da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shi. Amma yanzu aka ce maka misalin Annabi Nuhu, a ce wani littafi ya zo da shi? Yau baka babu, in aya ba su zo ba da shi, hadisi bai zo ba da shi kenan. Amma dai an ce dai kowanne ya zo da littafin shi, amma ba a ga maka wani littafi ya zo da shi ba. Amma ai akwai littattafan da an sani da annabawan da aka aiko da su ko wannan Qur'ani ya hode su, hadisan maki sallallahu alaihi sun hode su. Daga cikin littattafai nawa aka sani? Guda biyar ko? Wannan su ne zahiri, kowa ya sani haka. Na farko wanne ne? A mu ce mu dai At-Taura, Injila, Zabura, Suhufi Ibrahim, sannan mi Alqur'ani mai girma. To kaga wannan dukan su ai kutubu samawiyya ne wanda ake ce musu littattafai ne na Allah subhanahu wataala wanda Allah ya sabko da su daga samaniya, daga sama zuwa ƙasa. Wa'annan su ne littattafan Allah subhanahu. To aka ce wa'annan littattafan baka cewa kayi imani da wasu a cikin littattafan. Yanzu misali baka ce ba kayi imani da Qur'ani mai girma amma baka yi raba da At-Taura, kaga babu zancen imani kenan. Baka cewa kayi imani da At-Taura amma baka yi imani da Injila ba. Duk baka ce kayi imani da Suhufi Ibrahim ba amma baka yi imani da mi ba. To ba yanda za a duka sai kayi imani da wa'annan littattafan gaba ɗaya na Allah subhanahu wataala. Shi yasa aka ce mi wa kutubihi, kayi imani da littattafan shi Allah subhanahu wataala. Sai ce cewa kuma wa rusulihi, kayi imani da wa manzanni, ma'aika na Allah subhanahu wataala, dukkan manzannin da Allah subhanahu wataala ya aiko kayi imani da su. Shi ma ba kayi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ka ce ba kayi imani da Annabi Isa ba, irin yadda suwa suka yi, irin yadda Kiristoci suka yi imani da Annabi Isa amma ba su yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba.